Hadisin yake nuna ayat da ke cikin suratul A'raf cewa Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati." Ayat hadisin da yake fassara ayat kenan. Annabi ya auri mata, ta taho kafin alaka na aure ya shiga, ya yi ƙoƙarin ya kai kanta, ta nuna cewa ita 'yar gidan masu mulki ce, bai yiwa ta miƙa kanta zuwa ga wanda ba mai mulki ba. Zai taɓa ta, ce: "A'udhu billahi minka." Annabi cikin ne matsarin Allah da wanda ya kamata a nemi tsari da shi, ya yi mata ihsani, ya rabu da ita, shikenan ba. Amma wannan makarecin ya zai fassara hadisi kawai ga annabi, ya yi kalmomin ma da ke cikin hadisi, ya yi jahilci, bai ma san ma'anar kalmomin ba. Ya fassara kalmar asuka da kasuwa, kuma ba kasuwa take nufi. Ya kalmar fassara kalmar gidi, bai san ma me ma'anar gidi. To irin waɗannan ba su ne ba waɗanda wasu suka zo suka ɗauko suka naɗa su malamai ne, saboda kawai suna jin haushin hadisan manzon Allah. Su ko da ƙarya ko da fassara ta ƙarya sai sun rusa Bukhari, sai sun rusa Muslim. Ina zai yi? Ka gani? Ma yaqulu Ahmad Tijani an aqidati wahdatul wujud, aqidar kuwa Allah ko kuwa ba tana cikin aqidun da suke ta korewa ba, cewa ba ta da alaƙa da wayannan ɗari. At-tadhkir, tunatarwa. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum." Kakku bi ƙananan hanyoyi sai ya raba ku da wannan tafarkin nawa. Akwai asali da ake kawo ƙarƙashin fassara wannan ayar, amma dai bincike ya nuna cewa gaskiyar magana wannan asalin da ake jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud cewa wannan asalin bai inganta ba, wanda yake cewa man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake so ya kalli wasiyar annabi allati alaiha khatamahu, wanda annabi ya buga wasiyarsa a kansa ya koma zuwa ga Allah, to ya karanta waɗannan ayoyin, shine: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi." Wannan asalin bai inganta ba, tare da cewa eh, wasiya din Allah subhanahu wa ta'ala ne. To a ciki ne kun ga da Allah ya kawo wasiyoyi har guda nawa? Har guda uku. Ko ya ce: "Kul," ka ce musu, "ta'alau ku atlu," karanta muku, "ma harrama rabbukum alaykum," abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a kan ku, shine abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, ta ku shirka da wa? Da Allah, ko kuma da Allah da kowa. Sannan wa bil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Shi yasa yana cikin abin da zaka fa'idantu da shi bambanci tsakanin kalmar al'abu a Qur'ani da alwalid. Ita kalmar al'abu tana ɗaukar uba mubashir da wani uba, amma kalmar alwalid ba ta ɗaukar wata ma'ana sai uba mubasharatan. Yasa Allah sai ce: "Wa bil walidaini ihsana." Sannan wala taqtulu auladakum, ku kashe ƴaƴanku, min imlaqin, saboda talauci. Allah ya ce: "Nahnu narzuqukum wa iyyakum," mu ne muke azurta su da kuma ku. Wancan nan cikin suratul Isra'i: "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa nahnu narzuquhum wa iyyakum." Nan kuma nahnu narzuqukum wa iyyakum, nan nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azurta ku da su. To da talaucin da yake alwaƙi wanda ya auku ana fama da shi yanzu, da almutawakki wanda ake jin tsoron nan gaba zai auku bai auku ba, duka Allah ya hana saboda shi kada a kashe yaya. Ko sannan Allah yake cewa: "Wala taqtulun nafsa allati wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Wai waye Allah yake kiran nan ne?
Wallahi ban san ko waye ba.
Kaga matsalar mushkilan mutane.
Ta WhatsApp ne.
Eh?
Ta WhatsApp ne.
Me?
Kiran WhatsApp ne.
Kiran WhatsApp ne? To ko kiran mutane ne, in ka kira sau ɗaya, biyu, uku, kaga an yi rejecting.
An yi rejecting ma.
Wasu mutane ba ruwan su, in buƙatar su ta taso, wallahi wani sai kira ka sau 100 lokaci. Ka kira ka danne ka, ba ruwan shi, dole sai ka yanke ko me ce ka ɗauki wayan shi. Akan wannan fa Bakar ibn Abi da har littafi ya rubuta ba adabu waya, akan adabu na waya. Eh, sannan.
Nan wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, kada a kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai da dalili. Shine sai ce zalikum wasaqum bihi, wannan wasiya Allah ke muku la'allakum, dan ku kasance ta'aqiluna, kuna da hankali. Ita ce wasiya ta farko ko. Sannan wala taqrabu malal yatimi, kada a kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu hatta yabluga, sai idan za a kula da ita ne har lokacin da zai girma. Wa awful kaila, ku cika ma'auni, wal mizana, da sikeli, bil qisti. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba za mu dora wa rai a wajen cika sikeli da ma'aunin ka iya ƙoƙarin ka. Sannan wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, walau kana, ko da wanda yake magana ko za a yi magana kuna da alaka ta kusanci da shi. Allah ya ce zalikum wasakum, sannan wa bi ahadillahi aw alƙawarin Allah ku cika. Sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Kun ga wasiya ta uku shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, ga tafarki na nan madaidaici ku bi shi, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, la'allakum taqilun, la'allakum tadhakkarun, la'allakum tattaqun. Dan ku hankali ku tuna, sannan kuma ku ji me, ku ji tsoron Allah. قد سبق حديث حذيفة أن رسول الله يخبر عن الشر الذي يأتي بعد الخير. يا gabata hadisin Huzaifa da muka kawo, wanda Allah ya ba da labari dangane da sharrin da zai zo bayan alkhairi na musulunci ya zo. Qala, sai ya ce hum, su ne mutanen da qaumin yastannuna bi ghairi sunnati. Ga al'umma nan zaka gansu musulmi ne amma suna sunnantuwa da sunnar wani ba ta manzon Allah. Wa yahduna bi ghairi hadi, suna shiriwa da shirin wani ba shiriyar manzon Allah. Ta'arifu minhu wa tunkiru, wani abun da kaga sun yi daidai yayi kama da shari'a, wani abun da an yi kasan tabargaza ce, wallahi ba yadda za a iya zama shine addinin manzon Allah. Sannan za a samu du'atun ala abwabi jahannam, masu kira a ina? A ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, wanda ya amsa su su wulga shi cikin wuta.
Matan mai kiran
Wa fi riwayatin li Muslim wa sayqumu fihim rijalun, wasu mazaje za su tsaya cikin al'umma nan, qulubuhum qulubu shayatin fi jismani zukatan zukatan shedan amma a cikin jiki nawa na dan adam ne.
yanzu mai kiran ba ce ma kira ba.
Wa fi tariqin fa in tamut, in zaka mutu ya Huzaifa, wa anta aqil ala jazl, kana riƙe da kututturin itace, khairul laka min an tattabi ahadan min, ya fi maka alheri akan ka bi ɗaya daga ciki. قد وصف النبي صلى الله هؤلاء الدعاة بأنهم تعرف منهم وتنكر. النبي ya siffata waɗannan du'atun da ka ci wani abin yayi daidai, wani abin ya ci karo da shari'a. Ai tara minhum ashiya, zaka ga wasu abubuwa muwafiqatan li shari'a, ta dace da shari'a, wa ashiya'a mukhalafatan lahu, wasu abubuwan da ka sun dace sun saba da shari'a. Ai ta'arifu minhum, zaka sani daga gurin su shine alkhairi wa sharri. Abu biyu za su haɗu, akwai alkhairi, akwai wa, akwai sharri. Shi yasa babu bid'ar da za a ci gabaki ɗaya min awwaliha ila mi a kana iya samun wani abu na daidai a gurin mutane, to sai a ɗauke mi a yi manzo wasi da abin da yake ba na daidan ba, shikenan kawai. Alma'ana, ma'ana ita ce anna alma'ana haula al-madhkurun, wa'annan wa'inda aka ambata fil hadisi, a cikin hadisi, yasduru minhum, zai faru daga gurinsu, ma huwa ma'rufun fi shari'a, abin da yake sananne a shari'a, muwafiqun lahu, ya dace da ita. Wa yasduru minhum aidan ma huwa munkarun fi shari'a, zai faru daga gurinsu abin da ya dace da shari'a, mukhalifun lahu, ya saba ma shari'a. Bi iznillahi ta'ala sa'adhkuru fi ma sa'aktubuhu, da izinin Allah cikin abin da zan ambata wanda da sannan zan rubuta maka shi. Ba'ad al-aqwal allati sadarat min ha'ula'i al-mashayikh, sashen maganganun waɗannan shehunan Ahmad Tijjani wa atba'ihi, Shehu Ahmad Tijjani da mabiyansa, in ji Malam Habibu al-Zamfari, mimma huwa munkar, akwai abin da yake munkari ne, mukhalifun li sunnati, ya saba wa sunnar Manzon Allah. Wa hadihi alaihi salatu wassalam, yaqulu alaihi salatu wassalam, annabi ya ce yastannuna bi ghairi sunnati, Kaga za su sunnantu da sunnar da ba tawa. Wa yahduna bi ghairi hadi ta'rifu minhum wa tunkar. Shiriyar da ba tawa ba, wani abun za su yi ka san shi ya dace da shari'a, wani abun ya saba ma mai. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadafuhu fiha. Thumma akhiran, sannan a ƙarshe, azkuru ba'd al-aqwali, zan sambatan maka sashin maganganu allati sadarat minhu, wacce ta faru daga gurin su, mimma huwa ma'rufun muwafiqun lish-shari, wanda yake sananne ne, ya dace da shari'a, min al-kalam al-haqqi, na magana tawa al-munaqid li aqaidihim al-batil, wanda kuma yana warware aqidar su tawa ta banna, li yata'ammala al-muslimuna, dan musulmi su lura, wa yata'akkadu, dan su tabbatar da bi anna ha'ula'i al-mashayikh, wa'annan shehunan, wa ashbahahum, da makamantansu, humul musharu ilayhi, su da wa'anda ake nuni zuwa gare su, fi hadal khabar, cikin wannan hadisin, min rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa takunu hadhihi al-aqwal as-sahiha hujjatan alayhi, sai wa'annan maganganun ta zamanto hujja ce akan su, wa ala atba'ihim fil ula, sannan da mabiyansu a farko. Allah ya faɗa ya ce: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ku tuna ranar da azzalimi zai kama hannunsa ina ci. Ba Bahaushe yakan ci wani siya ci yatsa ba saboda da na sani. Wallahi akwai wanda gobe alƙiyama ba yatsa za su ci ba, hannun za ka ga mutum yana ci saboda da na sani. Ya kula mutum zai ci: ya laita ni takattu ma'a rasulun sabila, ina ma a ce na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai ci: ya wailata laitani, wayyo Allah kaitu, lam attakhidh fulanan khalila, ina ma ban riƙi wani a matsayin shine babban masoyi na. Laqad adallani an dhikri ba'da ja'ani, gashi ya sa na bar littafin Allah bayan ga annabi, kuma bayan da Qur'ani ya zo mun. Allah sai ce: wa kana shaytanu lil insani khazula. Dama shaytan haka yake tabar da ainihin wato dan adam. Ana ganewa? To wannan aqida ta wahadatul wujudi, da muryoyi da komai da bidiyo, wallahi yadda wani zai yi ƙoƙari ya karyata, ya ce alaƙa aƙida ce da ba su da alaƙa da ita, a kai dai ana ta rufa rufa, ana ta ɓoɓɓoyewa. Shi yasa kullum nake faɗa, nake cewa masu karantarwa dole su dinga yin haƙuri. An gane? Mutane ake so a ceta. Kai da kake so ka ceci mutane, ba zage-zage ba ne naka. An ga an fahimta ai. Yau an yi amfani da jahilcin mutane, an ɗibe su, an tura su inda bai kamata a tura su. To da zarar wani ya zo, Allah ji kan Malam Jafar, ya ce mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure uban shi, ka ƙure malamin shi. To idan bai yi zagi ya numfasa ba, da Allah so kake ya haɗe zuciya ya mutu. Shi yasa za ku ga duk yadda wani zai fusata, duk in wani ma sun ga an yi zage-zage, sun bugu, sanda za su bugo zan ɗauki wani dariya zan yi kawai. Ni zan lallashi mutane ce da Allah a dinga yin haƙuri, a dinga yin haƙuri. To wasu suna so su biye ma wasu su koma a yi zage-zage. Wallahi daga ran da kuka wani ya hau social media ya ɗuɗɗura ma duk wani malami da kuke ganin girman sa zagi, ku ci gaba da karantar da mutane, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Kuna biye mai, to dama shi abin da yake so shine a daina karantarwa a koma zagi. To da kuma zagi, yaushe ne mutane za su gane gaskiya? Inna sabba wa shatma la ya'jizu ay ahad. Wala zagi ba zai gaji yadda fa kullu insanin yastati an yasubba, kowa yana iya zagi dan bai da makaranta. Din Najeriya faɗa mun inda aka buɗe wani kilas an koyar da zagi. Ka taɓa gani? So duk yadda wani zai hau social media ya kutuntuma wa malaman ku zagi, ya ce wani ɗan iska ne, wani matsiyaci ne, wani fajiri ne, kar ku koma ku bi mai aika zage-zage. Wala aka koma ana zage-zage, mutane ba za su gane gaskiya. A ci gaba da karantar da mutane kawai, shikenan. An fahimta yi? Amma za ka koma zage-zage, yaushe za a gane gaskiya? An fahimta? To wannan maganan ita ce maganan wahadatul wujud. Da haka maganan wahadatul wujud, na sha faɗa nake ga wannan tafsirin na Shehu Ibrahim, na bibiya sama da guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, wallahi sai da ya tabbatar da wannan aƙidar cewa kuma Allah ne. Yanzu bari mu ga Wannan a mujalladin sa na huɗu kafin mu shiga a suratul Ankabut. Bari mu gani me yake faɗa a ciki. Shi yasa za ku ga su ma suna ta magana a ɓoye sirri, a ɓoye mai sirri, kar a faɗa. Abinda muka yi ta faɗa maganan tauhidi, muka ce ya kasu gida uku: uluhiyya da rububiyya da al'asma'u da mai. Nan a shafi na 391 ya tabbatar da cewa ƙarƙashin wala'in sa'altahum shine al-kuffar man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, waye ya halicci sammai da ƙasai da kuma rana da wata, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a karkatar da ku daga tauhidin Allah ba da iqrarihim bidhalika, bayan sun tabbatar da cewa Allah ya halicci sammai da ƙasa. Kaga ai saboda mun sha faɗa cewa asalan Allah bai turo annabawa don su faɗa ma mutane akwai Allah ko babu. Shi yasa Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su waye ya abu kaza, wata amsa suke bayarwa? Allah. Saboda dama sun san akwai wa. Abin da aka turo su faɗa musu shine a bauta ma Allah shi kadai, ka a haɗa shi da wa. To shine sai Allah ya ce inda zaka tambaye su man khalaqa samawati wal arda wa sakkara shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Su da kansu ba sa buƙatar ka ce musu Allah ne, sun san amsar shine waye. To sai ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a kautar da ku wajen kaɗai ta Allah ba a da iqrarihim bidalika. Sai ya ce al-kuffaru ma ja'ahum, su kafirai bai zo musu ba, shine al-kufru ma ja'ahum, kafirci bai zo ma kafirai ba, illa bi qawlihim inna hadha illa basharun, sai da maganar da aka aiko annabi suka ce ai annabi ba kowa ba ne, mutum ne. Sai ya ce kafaru bin nabi faqat wa qalu innahu la yastahiqu ar-risala li'annahu insanun kamislihi. Yace sun kafirta da annabi ne kawai saboda sun ce annabi bai cancanci risala ba, saboda mutum ne kamar su, ya akulu wa yashrabu wa yamshi fil aswaqi. Sai ya ce amma anna Allah huwa khaliqus samawati wal ard, amma Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, wa huwa alladhi sakhkhara shamsa wal qamara wa huwa alladhi yu'ti ar-rizqa wa yamna'u. Sai ya ce kullul kuffaru amanu bi hadha. In dai wannan shine tauhidi, Shehu Ibrahim ya ce to kafirai ma sun yarda da wannan. Kuna fahimta? Wannan ba shi ba ne muka ce tauhidin rububiyya? To yadda da wannan, ka yadda Allah ke azartawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza, bai sa ka zama musulmi. Ga Shehu Ibrahim yanzu ya faɗa ya ce kullul kuffaru amanu bi hada, almu'minuna lam yazidu ala hadha. Sai ce ma fatahum illa al-imanu bin nabi. Abin da yasa suka zama kafirai, Allah ya aiko manzon Allah, sun iya yadda su imani da annabi. To maganar da nake so in kawo ta ƙarshe, ana nuna cewa lokaci yayi, ita ce maganar da yi a nan a cikin suratul ankabuti ƙarƙashin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Da ya zo yana magana akan abin da ya shafi zikiri, yake cewa idan zikirullahi akbar min zikril abd, Allah ya ambaci bawa ya fi girma sama da bawa ya ambaci Allah. Wa zikrullahi lil abdi huwa sabab, amma kuma sababin da zai sa kai Allah ya ambace ka sai kai ka ambaci Allah, tunda ya ce fadkuruni azkurkum ku. Idan ka ambaci Allah, shi kuma Allah sai ya yi, sai ya ambace ka. Fi zikril abdi lillahi ma yumkin anna al abda yadhkuru Allah illa kana madhkuran inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ba zai yi ba Allah ya ambawa ya ambaci Allah a ƙasa face sai Allah ya ambace shi. Sai ya ce wa adna maratibul zikr, mafi kankantan matakai na zikiri shine zikrul lisan, shine ambatan Allah da harshe. Fa idan istamarra ala zali ala zikri bil lisan, idan ka ci gaba da ambatan Allah zikiri da harshe, sai ce wasala ila zikiri, to za ka kai ta hanyar zikiri ma'a tafakkur fil qalbi, za ka koma tunani da zuciya. Wa idan istamarra ala zalika, in ka ci gaba da tunani da zuciya, wasala ila zikri ma al ghaibati amma siwa, za ka kai zuwa ga zikiri tare da gaiba da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa idan istamarra ala zalika wasala ila halati, in ka ci gaba da zikiri za ka kai wani hali Wanda ya kuna zikiri wa zakir wal mazkur wahid, da zikirin da wanda ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Haka shi Ibrahim ya faɗa ga maganar nan cikin suratul Ankabut, kuma a je a duba ga ta a shafi na 381. Sai ya ce fa hunaka tajid anna zikrallahi akbar, da lokacin da zaka samu ambatan Allah ya fi girma. To shine muka ce in larabcin ne ba mu gane ba me yake nufi da cewa wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin, in ka ci gaba da zikiri zaka kai matakin da ya kuna zikiru wa zakiru wal madhkuru wahidan, da zikirin da kai ne zikirin da Allah da ake wa zikirin duk kun zama ɗaya. Sai ya faɗa mana. Yasa na ce muku in kuna so ku yi maganin su, to billahi da ku dawo tafsirin shi. Yanzu ai kaga wannan ba za ka ce wannan istilahi ne na su ba a gane ba. In ka ce ba a gane ba, to kai da ka gane zo mana bayani me yake nufi da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Zo yi mana bayani dan masani. Shi kenan sai mu jira ka kai bayani. An fahimta ai? Da kuma irin wayannan guraren fa da ya faɗa, na faɗa na ce sun fi guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, ba guri ɗaya ma wanda ya tabbata. So shi yasa kuma tare da haka duk wanda ke bibiyar karatun mu bai dabbi ba mu taɓa ayyana ba muka ce shi Ibrahim ya kafir, sai dai mu ce wannan aƙida ba musulunci ba ce, amma cewa wani kafiri ne wannan kan muna takatsantsan ko kuwa ba mu taɓa faɗa ba. Sai dai mu ce aƙida kaza ba musulunci ba ce kafiri, amma bai ta'ayyana mu ce wani kafiri ne ba ma yi. An fahimta ai? Ba ma yi. Yasa kwanaki wasu kalmomi da na faɗa suka yi ma wasu nauyi a cikinsu, na ce akwai malamai guda biyu a muƙabilin abin da suka faɗa ne na ba da amsa, domin akwai wanda a cikinsu ita ma Shekul Islam bin Taimiyya kafiri, a cikinsu akwai wanda ita ma Shekul Islam bin Taimiyya at-tagutul awwal. Na ce to ku auna maganganun da suka faɗa akan Ibnu Taymiyya tare da ba tsaran Inyas ba ne ta fuskar shekaru da karatu. Duk rigimar nan da suke akan Shehu Ibrahim yanzu in ka tattara abin da ya rubuta na ilimi bai fi wuce littafi ɗaya da Shekul Islam bin Taymiyya rubuta. Ku duba ku gani, ɗaliban Ibnu Taymiyya a duniya ba tsaran ɗaliban Shehu Ibrahim yanzu ba ne, shekaru bai haɗa su ba.
Wa ma ya sa su?
Wannan ya rasu hijira 700, wannan kuma sa'an Malam Bakar Gumi, ko da ya girme da shekaru, to dai Rabi'atul Alamin Islami ta haɗa su ko? To idan haɗi yake? Amma tare da haka wani cikin su ce Shekul Islam bin Taymiyya kafiri ne, arni ne, kuma babba ne. Wani ya zo ya rubuta ya ce Ibnu Taymiyya at-tagutul awwal. Sai ya ce to maganganun da kuka ga ya faɗa, ni inda ma a ce zan rama ne bi misli ma tada alaikum, to su ma ya kamata in ce musu in yi amfani da irin alfazin da suka amfani da shi, amma ban yi ba. Ni ban ce kafiri ba ne, ba mu taɓa faɗa ba, kuma mu taɓa cewa a'a, sai dai in karatu ya zo mai bayani kamar yadda muka yi bayani. Faraka wanda ya ce ba a gane ba, to ga tafsirin nan a mujalladi na 4, suratul Ankabuti, shafi 381. Muna jiran wanda zai zo mana bayani. Yawwa, wannan shine kawai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. A wa bi hadal qadri kifaya. Darasi na nawa muka tsaya?